أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da sharhin littafin Al'ajurrumiya wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji alaihi rahmatullah. A darasin da ya gabata mun tsaya kan almustasna bi illa, inda muka yi bayanin hukunce hukuncensa, muka ce hukunci uku ne. Na ɗaya shine wujubun nasbi idza kana al-kalamu taman mujaban. Na biyu muka ce jawazun nasbi aw al-itba idza kana al-kalamu tamman ghayra mujab. Hali na uku shine muka ce wujubul itba idza kana al-kalamu mufarraghan. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi akan al-mustasna bi ghairu wa siwa wa suwa wa sawa'in da khala da ada da hasha. Sai kuma ƙwaya biyu wanda malam bai ambace su ba, su ne laisa da la yakunu, da kuma ainihin ma ada da ma khala, wanda malam bai ambace su ba a cikin wannan littafi. Insha Allah za mu yi bayani filla filla akan su. Gaba ɗaya wa'annan huruful istisna'i ɗin da muka ambata, in ka cire illa wadda bayanin ta ya gabata, to an raba su kaso uku ga baki ɗayan su. An raba su gida nawa? An raba su kaso uku. Kaso na farko su ne waɗanda ainihin tajurru almustasna minhu wujuban. Tajurru almustasna minhu wujuban, wato idan sun zo da'iman shi almustasna minhu din majruri ne da'iman. Kaso na biyu su ne waɗanda ainihin yajuzu, wato akwai jawazi, yajuzun tansibu aw tajurru jawazan, za su iya maida almustasna din ya zama mansubi, zai iya zama kuma majruri, ya halatta. Kaso na uku su ne waɗanda suke ainihin tansibu wujuban, suke yin nasba ga shi almustasna din tilas. To wannan kaso uku da muka yi za mu bayani akan su filla filla. Kaso na farko, a adatul istisna din da in sun zo dole ne almustasna da yake gaban su ya zama majruri, su ne me? Su ne malam ya fara da su a nan, ya ce wal mustasna bi ghairi wasiwa wasuwa wa sawa'in majrurun la ghair. Su waɗannan in sun zo almustasna ɗinsu da'iman zai ɗauki kasra ne, la ghairu, banda waninsa. Eh, ba wai ana nufin banda ghairu ba. Ita kalmar la ghairu din ita ma tana cikin, wato kamar wani misali ne daga cikin misalan da za a iya bayarwa a wannan babin, amma jumla ce, yana nufin banda gairu, la ghairu banda waninsa kai, majrurun ne la ghairu, wato duk sunan da ya zo gaban ghairu da gaban siwa ko suwa ko sawa'in, to za ga ya ɗauki jarra la ghairu banda waninsa, ma'ana da'iman jarra yake ɗauka banda wani abin wanda ba jarra ɗin ba. Misali ka ce ja alƙaumu ghaira zaidin. In ka kula, zaidin shine almustathna, alqawmu kuma su ne almustathna minhu. Za ka ga zaidin ya ɗauki me? Kasra, saboda ghairu ta mai kamar ta zama mudafun, shi kuma zaidin din ya zama kamar mudafun ilaihi, da haka wannan jarra din ta idafa ce. Haka ka ce ja alqawmu siwa zaidin. Mu sani cewa suwa da sawa'in duk ma'anar su ɗaya da siwa, su ma lugha ce a larabci, sai dai ba lugha ce fusha ba. Siwa ita ce afsah, shi yasa malam ya fara da ita akan sauran. Da haka ghairu da siwa idan suka zo, almustathna ɗinsu wajibi ne kamar jarra a bisa cewa mudafun ilayhi ne. To amma ita kuma ghairu ɗin ita kan kanta da siwa ɗin, me hukuncin su ta fuskar irabi? Su kuma hukuncin su yana komawa ne irin hukuncin da almustasna bi illa yake ɗauka. In ba mu manta ba, almustasna bi illa mun yi bayani ko a yanzu da na zo na yi shimfiɗa cewa me yana da hukunci ƙwaya uku. To wayancan hukunci ƙwaya uku na wujubun nasbi aw jawazihi bainahu wa bainal itba aw wujubul itba, wayancan hukunci uku suna dawa kuma kan ghairu a wannan baban. Sai zamanto idza kana al-kalamu tamman mujaban, to wannan ghairu din yajibu nasbuha ala al-istisna, yajibu nasbuha a bisa cewa hal ne. Kamar ka ce ja al-qawmu ghaira zaidin, kaga ghaira yayin da zancen ya zama taman mujaban sai ghaira ya zama mansubi wujuban. Na biyu, idan kana kalamu taman ghaira mujab, to wannan ghairu din yajuzu an takuna mansuba a bisa cewa hal ne, wa yajuzu an takuna ainihin wato majrura, abin nan afwan, ta zamanto marfu'a a bisa cewa tabi'i ne, wato jawazun nasbi aw al-itba' kenan. Kamar ka ce ma ja al-qawmu ghayra zaidin, ko ka ce ghayru zaidin, ma ra'aytu al-qawma ghayra zaidin, ko ghayra din again, ghayra zaidin. Ghayra na farko a bisa cewa mansubi ne a bisa istisna'i hal ne, ko kuma ya zamanto mansubi a bisa cewa maf'ulun bihi ne.
Haka kuma al-itba, kamar ka ce ja'a ma ja'a, hali na uku kai yajibu al-itba, wujubul itba, kamar ka ce ma ja'a ghairu zaidan, ma ja'a ghairu zaidun, ma ja'a ghairu zaidin, ma ja'a ghairu zaidin. Kaga a nan ghairu ya zama fa'ili. Haka kuma idan ya zo a matsayin maf'uli, kamar ka ce ma ra'aitu ghaira zaidin, ma sallamtu ala ghairi zaidin, wa hakaza. Da haka gairu ita kadai da ita da siwa za mu duba almustasna ɗinta majrur ne da'iman a bisa cewa mudafun ilayhi ne. Su kuma akan kansu ghairu da siwa ɗin hukuncin su ɗaya da almustasna ɗin illa, wato wujubun nasbi wa jawazuhu da kuma wujubul itba. Wannan mun gama bayani, insha Allah ta'ala ka ƙara bibiya zaka iya fahimta, abu ne mai sauƙi. Kaso na biyu su ne waɗanda su kuma ainihin idan sun zo almustasna ɗinsu shi kuma zaɓi ne guda biyu. In ka ga dama ka mai nasba, in ka ga dama ka masa jarra. Kaga zaɓi ne, jawazun nasbi awul jarri. Wa'annan haruffa su ne khala da kuma ada da hasha. Zaka ce ja alqawmu khala zaidan ko khala zaidin, wa ada zaidan wa ada zaidin, hadara duyufu hasha zaidan ko hasha zaidin. To su wannan almustasna ɗinsu ya juzu nasbuhu aw jarruhu, wannan kenan. Su kuma khala ɗin da ada ɗin da hasha ɗin a bisa wannan idan mun mai nasba shi almustasna ɗin, to shikenan khala da ada za mu kaddara cewa fi'ilai ne madiyai, fi'ilai ne madiyai. To ina fa'il ɗinsu yake? Fa'il ɗinsu damirun ne mustatir wujuban taqdiruhu hum. Fa'ilun wujubun damirun ne mustatir wujuban taqdiruhu hum. Zaidan kuma maf'ulun bihi ne. Kamar cewa kai khalal qaumu zaidan ko adal qaumu zaidan ko hashal qaumu zaidan, kamar mutane sun tashi sun bar zaidu. Kaga zaidan ya zama kamar maf'ulun bihi. To sai dai fa'il din damirun ne mustatir wujuban, yana koma zuwa ga shi alqaumu din wanda shine alkullu, shi kuma wannan yawa shine ainihin wato kamar abin nan gabaki ɗin shine ɓangare na wannan mutanen da zaidu ya fito daga cikin su, shine alkullu, shi kuma zaidan wani ɓangare ne nasu. To amma sun tashi sun bar shi, kaga istisna'i din kenan. A bisa wannan mun fahimci cewa khala da ada da hasha in mun yi nasba to shikenan su kuma fa'ilai ne, fi'ilai ne madiyai, fa'ilin su damirun ne mustatir wujuban taqdiruhu, sai mu kaddara wa'annan damirin wa'annan mutanen da suka gabata, shi kuma wannan sunan almustasna din ya zama maf'ulun bihi. To idan kuma muka yi jarra, wato muka samu su jarra, mu ce ja alqawmu khala zaidin ko ja alqawmu ada zaidin ko hadara duyufu, misali hadara duyufu hasha zaidin misali. To shikenan za mu ɗauka cewa khala da ada da hasha a nan huruful jarra ne, shi kuma zaidin ismun ne majrurun. Dan haka ƙara maimaici domin ƙara fito da ma'ana fili. Khala da ada da hasha su za su iya zama fi'ili madi idan almustasna ɗinsu ya zama mansubi, za su iya zamantowa kuma mai huruful jarri idan almustasna minhu an masa kasra. Wannan shine kawai. Shine malam ya baka misali ya ce wal mustasna bi khala wa ada wa hasha yajuzu nasbuhu wa jarruhu nahwu qama al qawmu khala zaidan. Qama fi'lu madin, al qawmu fa'ilun damirun fa'ilun marfu'un, khala fi'lu madin wal fa'il damirun mustatir wujuban taqdiruhu hum, zaidan maf'ulun bihi, ay khala hum zaidan, yani khala al qawmu zaidan. Wa zaidin sai zamanto zaidin qama alqawmu khala zaidin, sai zama qama fi'lu madin, alqawmu fa'ilun marfu'un, zaidin khala harfu jar, zaidin ismun majrurun bi khala, wa hakaza. Wa ada amran wa amrin wa hasha bakaran wa bakarin. Wayannan nau'i na biyun su kadai malam ya ambata, amma bai ambaci nau'i na uku ba. Su ne waɗanda suke yin nasba wujuban, waɗanda su kuma adatul istisna ne, in sun zo su ma almustasna ɗinsu mansubun ne wujuban. Su ne me? Su ne ainihin ma'ada da ma khala, ma khala da ma'ada, sai kuma laisa da la yakunu. Kada ka rudu da khala da ada, wannan babin su daban, mun gama bayani akan su. Yanzu bayanin wasu ne yan uwansu, a samu khala din da ada din amma ta makalu da ma almasdariya, kamar ka ce ma khala zaidan ko ma ada zaidan. Da haka waɗannan haruffa ƙwaya huɗu, ma'ada, ma khala da laisa da la yakunu, su kuma almustasna din yajibu nasbuhu, wajibi ne idan almustasna ya zo zai zama mansumi wajiban.
Sai dai mansubin ya bambanta. Mansubin ma khala da ma ada ba daidai yake da mansubin laisa ba da la yakunu. Za mu yi bayani yanzu insha Allah. Misali cewa ma khala da ma ada idan sun zo, ainihin wato almustasna ɗinsu mansubun ne a bisa cewa maf'ulun bihi ne, a bisa cewa maf'ulun bihi ne kamar ƴan uwansu dai su khala da ada. An gane? Amma ita kuma laisa da la yakunu, su kuma bambanci shine laisa da la yakunu mun san cewa kana da ƴan uwanta, daga cikin ƴan uwanta akwai laisa. Wayannan harfa fi'ilai ne madiyai, to sunan da ya zo gaban su ismu ne, ismu kana ne marfu'un ko ismu laysa ne marfu'un. Na ukun kuma zai zama khabaru kana mansubun ko khabaru laysa mansubun. To sanda nace qamal qaumu laysa zaidan, kaga a nan kamar laysa fi'lu madin, haka ne ko yar uwa kana ce, sai zaman to ismu kana din damirun ne mustatir taqdiruhu hum zaidan laysa zaidan, zaidan sai zama khabaru laysa. Haka la yakunu zaidan, hadara alqawmu la yakunu zaidan, sai zamanto la yakunu, yakunu a nan gurin fi'lun mudari, sai zamanto ismu yakunu din damirun ne mustatir wujuban ban taqdiruhu huwa, zaidan khabaru la yakunu. Can na manta na ce hum, da haka laisa zaidan, laisa fi'lu madin, yar uwa kana ce, wal fa'i wa ismu laisa damirun ne mustatir wujuban taqdiruhu huwa, laisa huwa, sai zamanto damirun mustatir shine khabaru, shine ismu laisa. Zaidan a nan gurin sai zamanto shine mai khabaru ita wannan laisa din. Kamar yadda la yakunu sai zama ismu la yakunu din damirun ne mustatir wujuban taqdiruhu huwa, zaidan sai zamanto khabaru la yakunu mansuban, kamar yadda kuke gani. Ƙarin haskakawa, akwai rudani tsakanin khala, ada da kuma ma khala da ma ada. Wani zai ce me yasa ba za a haɗe su waje guda ba, matuƙar almustasna ɗin su ga baki ɗaya maf'ulun bihi ne mansubun, fa'il ɗin su damirun ne mustatir. Amsa a nan shine su khala da ada waɗanda ba su da ma zaɓi ne, in ka ga dama su almustasna ɗin su ya zama mansubi a bisa maf'ulun bihi ne, ko zama majruri a bisa cewa su kuma huruful jarra ne. Amma ma ada da ma khala su kuma babu wannan zaɓin, su da'iman mansubi ne akan maf'ulun bihi. Ba zai bi halatta kace ma ada zaidin ba ko ma khala zaidin ya zama majruri, bai halatta ba. Akan khala da ada ne aka ba da wannan zaɓin. Shi yasa muka kai ma ada da ma khala muka haɗe su da babin laisa da la yakunu, muka yi bayani akan su, muka ce su wannan yajibun nasb a bisa cewa khala da ada al-mustasna din maf'ulun bihi ne mansubun, su kuma laisa da la yakunu khabar wancan sunan mansu al-mustasna din ya zamanto khabaru laisa ne ko khabaru yakunu ne mansubun. Allah Ubangiji ya amfanar da mu ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.